'Yan fim fasikai ne, 'yan fim jahilai ne, guzumaye ne. To malamin Allah da Annabi, ina so ne kiran hankali da mutane, ku bar ganin yana jera littattafai, content yake yi a TikTok. Yana neman followers ne, har yanzu bai kai 50,000 ba. Yana neman followers ne a TikTok, a nan yake neman abincin shi, nan ya nemar gurin da zai shiga ya ci zarafin mutane. Abin da ya zaɓa kenan yi. To muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da abin da yake yi. Kuma ina ƙara sanar da masoyana da wannan abu da kuka ya kafa hotona da namijina yana maganganu na ƙarya wanda ba gaskiya yake faɗa ba, ba don Allah yake yin shi ba, ba kuma da zuciya ɗaya yake yin shi ba. Yana son ya nemi followers ne, yayi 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 ya ga bai samu followers ba, kuma ya san ni idan na yi abu yana zuwa viral a TikTok, shi yasa ya ɗauko hotona da namijina ya kafe ya saka ni a TikTok yake faɗa-faɗan maganganu. To daɗinta na gode wa Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, kamar da kuka san na gabatar da nasiha zuwa ga wannan baiwa Allah Rashida Mai Sa'a. To ba za mu gajiya ba ko mu fishi ba, domin muna so ne mu canza salon da'awarmu. Idan muka yi zafi yau, gobe za mu yi sanyi, ko kuma yanayin mutum, yanayin irin yadda za a isan masa da saƙo. Karon farko na mata ruwan sanyi saboda ina kyautata zaton cewa za ta ji wannan nasiha, to amma sai ta yi girman kai, shaiɗan ya tasiri a kanta, ta yi waɗannan maganganu wanda zan mata yaren da za ta gane insha Allah. To amma bari in tura mata saƙo na ƙarshe da usulubin ruwan sanyi. Idan har yanzu dai tana kan bakarta na wato rashin karɓan nasiha da rashin kunya, to insha Allahu zan mata language inda za ta gane insha Allah. Wasu suna cewa bai ma kamata kana kula wannan ba, inda ba dan kai magana akan ta ba ma ni ban san ta ba. Mutane da yawa na musamman a Facebook. To kaga fim ne ta yi shi ɓarna a baya, wasu duk ba su sani ba. To amma yanzu saboda sharri, wai ta take wai neman followers wai nake, wai followers, ka ji dan Allah. Wai neman followers nake. Kuma daga cikin ƙarairayin da ta yi da kuma rashin basirarta, ga fa feji na ta ɗauka ta screenshot ta kafe a gabanta. Ina da fiye da mutum 130,000. Amma ta yi wai ko 50,000 ban kai ba, wai neman followers nake. Wai a nan nake samun abinci na, nake samun abin sha. Kuma abin da zai baka mamaki fa, a hakan wai take cewa wani wai sinduki, wai wani sinduki, wai kun san me za ta ce? Wani zindiki za a ce ba sa ba. In kika ce sinduki ya zama akwati kenan. In kika ce kuma zindiki shine wato ainihin wanda yake ya fita daga addini, shine zindiki. Ya kamata ki gane wannan. Amma kika ce sunduki a Larabci, to kina nufin cewa akwati kenan. Allah ya shirya mu. To, ‘yan uwa, kun ga dai ga yanzu rubutun da ta yi min a private zan kafe. Har ga Allah, har ga Allah, wallahi na kasa iya karanta karatu, na kasa iya karanta rubutun da ta yi. Za a yi mata uzuri a na farko da ta ita ko typing error ne, irin mistake ana samu a rubutu. To sai ya tabbata cewa ko ha ashe bata sani ba. To Hausan na yi tunanin iya rubutu ne, to a baki ma gashi nan bata iya Hausan ba. Sannan gashi ta yi ƙarya, yanzu ku ‘yan comment ma kaɗai sun ishe ta, ku ba ta amsa. Inda ka ga irin kalaman da ake mata a comment, da ta ji tsoron Allah. Yanzu mutane sun waye, sun fahimci cewa duk sharrin da za ku yi mai addini ko mai karantarwa, to wannan ba baƙon abu ba ne. Kafin ke an yi, in zagi ne, in cin mutunci ne, in ƙage ne. Da haka lalle baki san da wa kike magana ba. Yau ke wannan zagi ko cin mutunci ne ba a yi ba. Ai ko kaɗan ba ki taɓa fusata ni ba ko in ja haushin ki ba. La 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 la. Kawai dai iyaka ina ganin ki yi haƙuri ki karɓi wannan nasiha, ki daina fitowa da wannan miji naki wanda dolanci ya bayyana a fuskarsa, kamar yadda na sa muku bidiyon nan nasa da shi da matar tasa, yanzu ku kalla ku gani. Ita ce take ta yin abubuwan, amma shi ko a jikinsa wayarsa ma yake dannawa. Saboda abun kawai fin ƙarfin shi ne aka yi. Yanzu wannan a lissafa shi cikin maza, har ki ce kina da miji. Miji fa shine wanda yake leader a gidansa. Amma Abu ne a fili, me abin ƙarya? Kin ce na kafe bidiyon ki da mijinki na faɗa abin da ba gaskiya ba. Yo, me ba gaskiya ba? Rayuwar ta kuma yin sirri a ciki. Abu ne gashi nan a fili. Ko gidanku na je na binciko abin da kuke. Kawai ki ji tsoron Allah, ku daina, ku daina, ku daina. Kar ki mutu, Rashida Mai Sa'a. Kar ki mutu, kar ki mutu in fito ina faɗan irin takabburanci da alfasha da kika yaɗa a social media. Wani ya ce me yasa kin mutu za a faɗa haka. Ki ji tsoron Allah. Wallahi, wallahi wani lokacin mutuwar mutum tana kusa ne, amma sai shi ɗaya dinga zuga shi. Yanzu kamar ni za ki kalla ki ce wai na fito ina wai neman kuɗi ne da TikTok nake ci ko social media nake ci nake sha. Wallahi, wallahi Allah shine ɗaya ko? Wallahi, wallahi naira ɗaya ta social media ban taɓa ci ba. Ni ban ma san a ina ake ganin kuɗin ba. To a ta ina aka samu kuɗin? Sai dai ni in sa kuɗin nawa. Kuma ni ba ci ma zaune ba ne. Da haka abin da nake so da ke, ki ji tsoron Allah. Kar ki ga ina wannan wa'azin, duk sakan ɗaya na duniya a cikin kuɗi nake. Ko na yi wannan da'awa ko ban ba, in za ku zama arna duka ba abin da zai rage ni. To amma umarni ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dole mu yi muku. Ki ji tsoron Allah kawai, ki ji tsoron Allah, ki tuba, ki daina yaɗa ɓarna da fasikanci. Don haka a wannan karan shi ma na ƙara miki da ruwan sanyi. Amma fa Rashida Mai Sa'a, idan baki ji tsoron Allah kin bari ba, to na rantse da Allah zan zare miki sha'awar social media at all. Za ki ji social media ta fita daga ranki. Baki san ni ba ne. Da haka abin da nake so da ke, maganin biri karen maguzawa, da ɗan zamani ake zamani. Kuma sannan ki sani su Malam Dr. Abdullah da yake lissafawa yana su tsaya su kula ki ma ke. Ai akwai aikin da wasu ne suke ɗauke wasu. Yanayin amarya, yanayin ƙawayenta. Ai su dai su ci gaba da haɗa sulhun aure da sauransu, amma mu duk wata fasika to irin harshen mu ne dace da ita. Na miki nasihar da mutane da yawa sun yaba kuma sun baki shawari ki karɓi gaskiya kawai an gaya miki. To amma gashi nan ƴan comment ɗin ma baki sami yardar su ba. Ka duba yadda ake mata comment. Saboda an ce kawai gaskiya ce a gaya miki, in za ki karɓa ki karɓa. Amma duk abin da za ki faɗa a kaina kafin ki an faɗa, kuma bai hana ni ba, bai rage mu komai ba. Mutane duk sun waye yanzu. Mutanen da suka daina kyautata miki zato suna da yawa. Da akwai wanda suke ɗan ganin hankalinki ko suke ɗan yabanki a cewa fasikancinki bai bayyana kamar sauran 'yan Kannywood ba. To amma yanzu an gane ashe gaba ɗaya ma ke dai wawuya ce. Wallahi magana ta gaskiya. Kin ce sunduki wai, wai zindiki za a ce sunduki. Ba larabci kenan. Hausa ce gashi ta ƙi karantuwa. Ban san ta ya zan karanta ba. Ta ya zan miki reply wannan? In ɓata hannuna ina typing, zan rubuta Hausa fluently in zo in tura miki. Turancin kuma shi ma babu. Wai kin ce wai contact, wai contact ne wannan na ɗauko na jera Ƙur'ani. Wannan ba Ƙur'ani ba ne. Ba Ƙur'ani ba ne. Ko Ƙur'ani ɗaya babu a nan bayana. Daga farko nan kin nuna ɓangaren hagu kenan, ni a ɓangare na, ku kuma zai iya zo muku a dama. Albidaya ne wan Nihaya na wato Malam Ibn Kathir al-Dimashqi. Kin gane? In kin taho kusa da shi kuma Sahihul Bukhari ne na Malam Imam al-Bukhari. Kusa da shi siffar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Malam Nasiruddin al-Albani. In kin matsa kusa da shi wato littafi ne na Riyadus Salihin na wato ainihin Imam Nawawi. Idan ke ƙara matsawa gaba, Alƙaulul Mufid ne na tauhidi na Malam Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Ba Ƙur'ani ana. Idan ke ƙara matsowa gaba, Tibbin Nabawi ne na Malam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. To yanzu ke dai kina ganin ko iya sunan littattafan nan da na riƙe, ai ya kamata a ce in kin ce jahili mutane ba su yadda ba. To amma ke kin ce kawai ba girawan nake da su ko sauransu. Ni ba ɗan fim ba ne irin ku da zan yi abu da ƙarya. Da haka ki ji tsoron Allah, wallahi tausayi kika bani, har ga Allah tausayi kika bani. Allah Ubangiji ya shirya ki, amma fa kar ki sake, wallahi dan in kika sake na koma kaushi a kanki za ki regret. Wannan shine kawai.